Ƙididdigar ɓarnar jiragen yaƙi da aka yi wa Amurka da ƙawayenta a Gabas ta Tsakiya. Bincike ya nuna cewa tun farkon yaƙin, rundunar sojin Iran tare da mayaƙan Iraki da Hezbollah sun lalata sama da jirage 215 na Amurka, Isra'ila, Turai da ƙasashen Larabawa. An lalata jiragen Amurka da Isra'ila tsakanin Iran da Lebanon, haka kuma an lalata jiragen leƙen asiri guda 162, ciki har da MQ-9, RQ-21, HARMs da sauransu na Amurka a Iran. An harbo drone na Amurka MQ-9 a arewacin Basra da ke Iraki. An harbo drone na Isra'ila HARMS 450 sau uku a kudancin Lebanon. An lalata samfurin jirgin F-15 a tsakiyar Iran. An lalata jirage guda uku samfurin F-15E a sararin samaniyar Kuwait. Haka kuma an lalata jirgi samfurin A-10 a mashigin Hormuz. An lalata jirgin samfurin F-16, F-35 da FA-18 Super Hornet. An lalata jirgin KC-135 a yammacin Iraq, an kuma jikkata wani. An lalata samfurin jirgin KC-135 guda biyar a sansanin Prince Sultan da ke Saudiyya. An lalata jirgin leƙen asiri E-3G AWACS tare da wasu jirage. Haka kuma an lalata jirgi samfurin jirgin UH-60 Black Hawk, CH-47 da wasu da ba a tantance nau'insu ba a lardin Isfahan. Haka kuma an lalata MH-6 Little Birds guda huɗu. An lalata jirgin ɗaukar kayan soji samfurin C-130 guda biyu a kudancin Isfahan. An lalata drone MQ-9 na rundunar sojin Italiya. Sai kuma an lalata jirgin sama na Dubai, wato helicopter. An lalata jirgin sama na Qatar. An lalata jirgi AN-32 na Iraq. An lalata drone samfurin Wing Loong guda biyu na Saudiyya. An kuma lalata jirgin yaƙi Mirage 2000 a Dubai. Wannan su ne abin da aka ƙididdiga zuwa yanzu na zallar jirage marasa matuƙa da masu matuƙi da Amurka da Isra'ila suka yi asara cikin kwana 37. Haɗa rahoto, Muhammad Bala.